Kibiyar Ajali, babi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Samun kan sai da jinjina kai alaman yaji, sai dai tunaninsa yana ga yadda za a ɗaura aure baya garin, sai ka ce na asiri, amma ƙwarin gwiwar jarumar zuciyar shi take bashi shine ya sanya shi jingina fargabar tashi da take neman ruguza masa lissafi. DJ, tun daga ranar da kawu Daɗi ya sanar da ni ranar aure na, ban sake fita ko nan da compound ba. Ma'ana tun ranar da Mas'ud ya je na je gurin shi, shi ko tun yana kira na ina kin daga har ya haƙura, sai dai ya kira shi kura da ya karɓi lambar ta dan ya dinga jin bayani game da ni. Hankali na bai sake tashi ba sai ana sauran kwanaki 3 kawo Daɗi ya kira ni wai za a kawo kayan lefe. A gaban sa na ce to, amma a raina fata nake Allah sa motar masu kawo rihin ta yi hatsari duk su mutu, kowa ma ya huta. Mami kirikiri ta ce ba za a soya komai ba dan ta san su ma masu kawo kayan za su kwallafa rai da cin kaji. Don haka ta ce yadda suka zo da tuwo a cikin su nan ɗin ma tuwon za a yi musu, don shi suka saba ce, har da cewa su ƙila na dawa da masara suke ci, nan kuma na shinkafa za a yi musu miyar taushe. Ta san sai sun yi murna a yau. Ni dai ban yi magana ba saboda ko a jikina idan mata ce tuwon ƙarfe za a yi musu ba na jin zai dame ni, saboda ni ma ba son ganin sa nake yi ba. Shiryawa na yi tsaf na bar gidan saboda na san ko sun zo sai mami ta wulaƙanta ni a gaban su. Na sa ta kure kai ni gidan su Aisha. Ina shiga ta fara murna gani na maka shiga ɗakin ta. Kamar jira ne kuma nake yi, kawai na kwanta kan gadonta na fara kuka mai taɓa zuciya. Haka wata menene haka da girman ki haka kuka sai ka ce wata yar karamar yarinya? Suna ta fashewa da kukan ta dinga shafa bayana cikin nuna kulawa. Tunda aka fara wannan maganar auren ban samu wannan gatan ba na lallashi sai yau. Kuma yanzu da Aisha take ta tausar min da zuciya tun kafin ma ta ji abin da nake yi wa kukan, sai da na yi mai isa ta sanar da ita abin da yake faruwa. Ta tausaya min sosai. Ya zan yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dole na karɓi wannan auren ko ta halin yaya ne. Gaskiyar Aisha ne. Ya yi min abin da ko iyayen da suka kawo na duniya ba su min ba. Ashe ko idan haka ne ya cancanci fiye da wannan sadaukarwar ma a gare ni. Dan idan na ce zan bijire ni kaina ba zan taɓa yafe ma kaina ba har ran da numfashi na zai bayar gargar jikina. Haka na zauna a gidan sa Aisha tana ta lallashi na da ban haƙuri tare da bani labarai makamanta irin wannan auren da za a min. Ji ne zuciyata ta rage nauyin da take yi min sosai, na kuma samu irin nutsuwa duk da bana jin son auren har yanzu. Haka na shiga sauke ajiyar zuciya ina sake gode ma Allah akan kaddarori na da suke zuwa gare ni daki daki. Dr. Ismail Residence, saboda tsabar wulakanci irin na sumami ko malmala bata sa an yi wa tuwon ba. Haka ta ce su juye a kula wai sa dinga zabtara. Wajen ƙarfe 4 kuwa aka yi hon, mai gadi ya buɗe, motoci tsala tsala suka shigo harabar gidan. Ta sa masu yawo shukura suke leƙen su. Hakan yayi daidai da fara fitowar mutanen motocin. Abin ɗaura kan ashe su Uncle Hashim ne da iyalansa, sai Uncle Kabiru shi ma da nasa family din sun zo biki. Nan da nan siya walda suka sako da gudu suna musu oyoyo cike da murnar ganin su. Ya aka yi babu labari Minal? Eh, cewa aka yi kar mu faɗa muku. Idan muka gaya muku ba za a zo da mu ba. Ina amaryar take? Ku shiga cikin mana, kun tsaya a nan sai zance kuke, cewar Uncle Kabiru yana rufe mota. Duk sai suka runtuma ciki suna murnar ganin junansu. A falon ƙasa iyayen suka zauna inda mami ta fito gurin su suna ta hira, sai ga Alhaji Ismail ya sanar da su cewa an fasa kawo kayan lefen sai ranar ɗaurin aure za a haɗu da su. Mami ran ta ya ɓaci don ta su wulaƙanta duk wanda ya kuskuren biyo masu kawo wasai aka samu akasi, baki kuwa sai sabon abinci aka yi musu don duk cewa suka yi ba za su ci tuwo ba. Kawo Hashim ne kawai ya ji saboda shi yana son tuwo sosai. Ni kuwa ban koma ba sai da aka yi isha isa na Aisha ta rako na har mota ta kure dawo da ni gidan, gabana yana faɗuwa dum dum. Oyoyo, ga amarya ta dawo. Na sautin muryoyi daban-daban, duk a zato na fa yan kawo lefe ne ba su zo da wuri ba har suka kai wannan lokacin. Sai da na dago kai na kalle su sosai sannan na fahimci ko su waye. Cikin farin ciki ne ma na rungume su tare da sakin kuka don na tabbatar su ma ɗaurin aure na suka zo. Na gaida su suna ta lallashi na. Sun ɗauka na daɗewa ban gansu ba ne, don kuwa Hashim har da cewa last month wallahi na so zuwa na ɗauke ki mu je ki yi mana ku sati ɗaya ne Allah bai yi ba sai yanzu, ki yi haƙuri Khadija, ki bar kuka. Daga nan suka bani kayan da aka ɗinko min daga can Lagos wanda zan yi fitar biki da su. Kawu Daɗi ya sanar min cewa an fasa kawo min lefe sai ranar ɗaurin aure. Na ji daɗi sosai saboda har lokacin ban ji cewar zan auri wani ba Mas'ud ba, abin da kamar wahala, duk da cewa bana ɗaukar kiran da yake yi min don guje faɗawa fashin Ubangiji. Zuwan Siminal da su Badiya yaran Uncle Kabiru da na Uncle Hashim ya sa an ɗan rage zaman yin kuka. Dole suka sani a gaba da hira. A ranar kam alhamdulillah na ɗan yi bacci, sai dai duk na riga su farka. Na yi sallah na zauna ina neman wa kaina sauƙi a wurin Ubangiji na.
Wajen ƙarfe 8 matar Uncle Kabiru ta kira ni, naje take tambaya ta an yi min gyaran jiki ko na yi ƙasa da kai, waye zai yi min bayan bayan da uwa a duniya? Kawu Daɗi dai yana yi min iya abin da zai iya, mami ita ya kamata ta yi min wannan, amma ko a jikinta. Amma garin yaya haka ta faru? Babu komai anti, kawai ni ce na ce ba na so. Shine suka ƙyale ki saboda kin ce ba kya so? To maza ki tashi ki shirya yanzu ki zo, ni zan miki. Allah so na zo da komai na yi da kenan haka za a nannaɗe ki a kai ki gidan mijin. Ai Khadija, ko kana da kyau aka ce ka ƙara da wanka. Na yi shiru, zuciyata kamar za ta ƙone jin maganar gyaran jikin nan. San ba na so, don na san zan ga yin kyau kuma hakan zai sanyaya wa mijin rai, abin da ni kuma ba na so wallahi. Mami kam ko a jikinta ba ma ta so ta ji an ce za a min wani abun ba, kulawa wanda ita ya dace ta yi min, amma ta shafa idanuwan ta ƙwallon rashin mutunci saboda hasada da bakin kyashi. Subhanallah, ni kaina sai da ji canji a jikina lokacin da aka gama yi min dilka da halawa na musamman. Da yake yar asalin yarwa ce, ta san ta kan kamshi mai zama jikin dan adam. Na ji wani daɗi fiye da yadda nake tsammani, sai dai bana jin zan iya bari wanda ba Mas'ud ba ya kwashe wannan ni'ima. Ko da aka gama cewa ta yi na tafi ɗaki kar na sake na fito waje, komai nake buƙata na sa a kawo, na ce mata to. Abin da ya bani mamaki, duk sun yi anko wai na bikin ne, lallai sun shirya wa auren nan namu. Duk ba mu sani ba, ganin kowa yayi ne yasa ya yi walida da ya shukura suka je kasuwa, su ma suka siyo irin material din, sannan suka kai aka ɗinka musu saboda kar a yi musu surutu. Sai da na ga abin daga sani sannan tashin ɗauki wayata na shiga toilet tare da kunna famfo, yadda ko na yi wayar babu wanda zai iya ji wani bugu ɗaya tamkar daman ne yake jira. Kai na ji ya ɗaga murya shi can ƙasa ƙasa. Yanzu ba za ka tsamo ni daga faɗa wannan auren ba daɗin Walis? Kar kai min haka dan Allah. A hankali na je yana magana, dan sai na kasa kunne sosai nake iya ji abin da yake faɗa. Ban san me zan iya ce miki ba Ummu Walida, yanzu haka ina kwance a asibiti tun shekaran jiya, bana jin zan iya kuma numfashi daga lokacin da aka ce kin zama mallakin wani ba ni ba. Ya subhanallah, na shiga uku Mas'ud, yanzu kana asibiti daga sai ba kai zan aura ba. Wallahi na san ina cikin tashin hankali, dan Allah kar ka guje min, ba zan iya rayuwa babu kai ba. Kasa cewa komai yayi sai muryar wata mata da nan tana magana cikin lallashi, da alama mahaifiyarsa ce. Cikin sanyin murya take yin magana, ita ma kamar za ta yi kuka. Ina son ku ɗauki kaddara Khadija, aure dama mukaddari ne. Allah ya riga ya rubuta ba za ku auri junan ku ke da Mas'ud ba, ki yi wa iyayenki biyayya, mun san tabbas ba ke kika guje shi ba, daga Allah ne. Sai an jima Khadija, Allah ya yi miki albarka. Tana kaiwa nan ta kasa kiran. Ni kan me zan yi banda sulalewa ƙasa na rushe da kuka, an dinga ina yin cilli da duk abin da na gani kusa da ni. Su Zara suka zo suna bugun ƙofar saboda sun ji abin nawa yayi yawa. Na ki buɗe, shine suka je suka kira wasu mami, sannan na buɗe tare da faɗa jikin matar kawo Hashimu. Ya isa Dije, wannan kukan na me? Kuma na samu kaina da cewa baffana da ummata duk ba su cikin duniyar nan. La habu Dije, ba ga mu ba, ko mu baki yi farin ciki da ganin mu ba, sai mu koma inda muka fito don farin cikin ki. A'a anti, wallahi ba haka nake nufi ba, kawai tuno da sunai. Allah sarki, daman haka rayuwar take. Haka suka dinga lallashi na domin nasiha har sai da na yi shiru sannan suka rabu da ni. Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Tun da ya tashi yake jin wata ni'imtacciyar iska tana ratsa sassan jikinsa. A cikin ransa ya san hakan baya rasa nasaba da auren Khadija yar jarida da zai yi, yarinyar da ta tafi da rabin imaninsa. Amma shi a nashi ɓangaren za su kasance ne matsayin na ɗaurin aure. Daure da toli ya fito ya tsaya wajen dressing mirror. Lotion ɗinsa ya ɗauka tare da bin sassan jikinsa ya shafa. Shiga yi wacce take bayyana cewa shi ɗin sarkin ne ba wai carki ba. Ya subhanallah, tsarki ya tabbata ga wanda ya halicci wannan mutumin mai cikakkiyar haiba. Lalle ba ƙaramin kariya rawanin da yake sawa yake ba shi ba. Ya riga ya sallama da kowa tun a daren jiya, shi sa yana kammala shirin sa kai tsaye ya fito falon farko na sashin nasa. Cikin hanzari jakadiya ta zube tana miƙa gaisuwarta. Taku yake tamkar wani hawainiya, ga kuruciya ga jinin mulki na kai kawo a kowace jijiya da gaban jikinsa. Tafiya yake kai ba tare da amsa ma kowa ba, kamar kullum idanuwan suna cikin glass na ka'ida. Sai da ya wuce su gaba ɗaya kafin wasu yi saurin miƙiya su dafa masa baya. Sun iske fadawa su ma tsaye a ƙofar fada suna jiran fitowar mai martaba. Su ma dai gaisuwa suka yi masa, amma bai samu amsar ba, sai cikin fadawan ne ke amsawa da faɗin, "Sarki ya ji ku, shi ma ya gaishe ku." Lumshe idanu Sarki Salman ya yi daga cikin gilashin, sai yana sauke wata ajiyar zuciya a hankali. Wani irin yanayi ne ke saukar masa a gaban jikinsa. Haka dai aka yi masa rakiya har gaban jerin motocin da ke a jere zuƙa-zuƙa suna jiransa. Rub dogarai suka yi masa da rigunansa har ya shige ɗaya daga cikin motocin da tafi kowace ƙoshi da ɗaukar hankali. Sai da aka rufe ƙofar sannan suka marmatsa suka nufi motocin da za su shiga. Kamar yanda Ya saba sai da ya karanta addu'ar fita a gida a cikin ransa kafin motocin su fice. Gidan biki Khadija, afuwan kun ji shiru ko wallahi kwana sallah ce kawai ke tare ni, bayan ita kan babu abin da nake yi banda kukan zuci. Duk tunanina yana kan wanda ake shirin aura min, ban san shi ba. Idan ma na san shi to ya ɓoye min, tunda ni har yanzu ba wanda ya taɓa tunkara ta fa maganar aure. Mas'ud shine wanda raina da zuciyata ke so. Har dare ban kuma saka wani abu a cikin bakina ba, sam na daina jin yunwa saboda rashin natsuwar zuciya. Ina idar da sallar isha ina bi lafiyar gado ina share hawaye. Da ƙyar na ɗauko wayata na kunna tare da junawa jikin caji. Nan daga message ɗin Mas'ud yana tambayar lafiya, na ki ɗauka ko ba ni da lafiya, don Allah in yi masa reply ko zai da daɗi. Duk na karanta amma na ki masa reply ɗin, sanda ba shi da wani amfani, ya riga ya gama da rayuwar mu gabaki ɗaya tunda shi ne ya yi ta jan lokaci. Ina ji kirjina yana zafi, na san na yunwa ne, amma na ki zuwa ci abinci saboda har lokacin bana sha'awar cin komai. Gashi babu mai lallashi na bare a tilasta min ko ruwan shayi na sha. Ko da na tashi da asuba da ƙyar na yi sallah, jikina na yi yana ta min wani irin ciwo kamar an sassara na, haka na dinga ji. Da yake weekend ne Sunday, sai na koma kan gado na kwanta. Zazzaɓi ya rufe na. Allah ya taimake da aka fito breakfast, kawu Daddy yana ya ga bana gurin sai bai yi magana ba, ya tashi tsam ya nufi ɗakin da nake. Yana shiga ya tarar da ni cikin blanket, ya dinga kiran sunana amma na kasa kwakwaran motsi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Khadija, baki da lafiya haka, me yake damun ki? Jin da yayi bana iya cewa komai yasa shi kiran su mami da ƙarfi. Sai ga su ko da gudu suna tambayar Daddy lafiya. Bata da lafiya, na ji jikinta akwai zafi, abin da yasa na kira ku. Ke Hamida, ki zo ki bata taimakon farko da ya dace. Okay Daddy, ta yi maganar tana taɓa jikina, ta ce za a yi min allura sai ta saka min drip yadda zan ji daɗin jikina. Haka kuwa aka yi ta min allurar ta kuma sanya min drip. A daidai wannan lokacin ne Mas'ud ya kira wayata. Shukura ta ɗauka, ganin sunan Mas'ud ya sa ta tashi ta fita. Duk da ina cikin wani yanayi, hakan da ta yi sai da ya sa ni cikin faɗuwar gaba, dan ban san abin da za ta gaya masa ba. A can falo kuma Shukura guri ta samu ta zauna tare da kara wayar a kunnenta. Assalamu alaikum. Amu alaikum salam. Don Allah ba ta kusa ne? I a'a, ban fahimta, Mas'ud ya tambaya cikin rashin fahimta abin da take nufi. Wai kana nufin bata sanar da kai abin da yake faruwa ba? Dan kuwa haka ne ta ci amanar ka, har kai za ta boyewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan har na fahimce ki daidai, kina son gaya min cewa akwai abin da ya kamata na sani a gurin ta amma ta ki gaya min ko? Sai da ta yi fare da ƙwayar idanuwanta sannan ta gyara zama ce, ƙwarai mako, ba abin wasa ba ne, dan yana da kyau ka sani. To dan Allah ki haɗa da ita mu yi magana please, sister Shukura. Ta yi mamakin yadda ya gane cewa ita ce, sai dai ranta ya dan sosu da ta ji ya damu da jin dije, amma babu yadda ta iya, dole ta dan daure da kishi ta ce yanzu kan ba za ta iya daga waya ba, sai dai idan an jima kila idan ta ga dama. Shikenan Shukura, na gode, sai an jima. Bai kuma jiran cewar ta ba, kawai ya katsa kiran. Zuciyar shi ta shiga cikin tunanin abin da yake faruwa. Shi sai ya san babu abin da ya haɗa shi da Khadija na rashin jito, amma wani irin abu ne Shukura ta ce ana ɓoye masa? A ranar shi kansa da ƙyar ya gudanar da wasu al'amuransa, still kuma ya ci gaba da kiranta amma a kashe. Hakan ya sake tayar masa da hankali har ya fara shirin zuwa gidan nasu. Tsan Mas'ud ya shirya cikin manyan kaya, shadda ruwan ƙasa wacce aka yi masa gajeren ɗinki. Sun yi masa kyau sosai. Turare ya ɗora tare da jan makullin motar sai ya fito. Addu'a kawai yake Allah ya sa ya je ya ji alkhairi. Ya yi wani mai gadi ya leko, ganin shi ya sa ya buɗe ba tare da wani shakku ba. Wajen motar da ake kai ta gurin aiki ya ajiye tashi tare da ɗauko waya, sai kuma kiranta. Cikin sa'a ko tana zaune kan sallah, ta ga sunan shi ta ɗauka ba tare da ta ce komai ba. Ki daure ki fito, ina compound ɗinku. Duk da irin daudiyar take janyo, hakan biya hana muryar ta yin rawa ba. Ta ja majina wajen silar kukar da ta yi ne ya sakar mata da tsinkakkiyar majina marar kauri. Ta ce, me zan fito na yi maka bayan ka riga ka tarwatsa mana duk wata dama da muke da ita? Ba na gane abin da kike nufi, shi yasa na zo kafa da kafa dan na ganki. Dan Allah ki daure ki zo. Kamar kar na je haka nake ji, amma kuma zuciyata tana son ganin shi a zahiri dan na kalli yadda zai ɗauki magana. Katsewa na yi. Dama da hijab a jikina. Na tashi da ƙyar na fita, babu kowa a falon, sai na fita kai na tsaye ba tare da na sanar da mami ba. Sai na gan shi gurin motar shi yana latsa waya. Yadda na ga ya kuma yin kyau ne ya sake ruɗa na, kamar na yi shekara ban gan shi ba haka na ji. Na daure na karasa har wajen, sannan na tsaya ban kula shi ba saboda haushin sa da nake ji. Da alamu na yi babban laifi da har na cancanci irin wannan horon. Ko Ummu kin san da rashin ɗaga wayar ke sa hankali na tashi? Wallahi tun jiya na kasa cin abinci. Na ja wani goron numfashi mai raɗaɗi. Sarki Yana sana bayan mota, direba yana jan shi gaban motar tashi. Motar 'yan sanda ce masu kula da lafiyar shi, bayan kuma ta manyan 'yan fadar sa ne, sai kuma ta dogarawan shi. Baki ɗaya tunani ya tsaya masa, ganin yau ne ranar ɗaurin auren shi, gashi babu wanda ya sanarwa zai yi. Sannan bai gaya wa dangin yarinyar cewa zai yi tafiya mai nisa ba yau din. To wa zai yi masa wakilcin auren? Ya samu an bashi yarinyar cikin mutunci, bai dace a ce ya nuna rashin damuwa da al'amarin ba. Da ƙyar da dauriya Salman ya buɗe ɗan ƙaramin bakin sa ya ce wa direba ya tsaya, ya kuwa sanya signal komawa bakin titi yayi fakin. Nan da nan sauran motocin ma suka tsaya. Yan sanda suka yi saurin fitowa tare da zagaye motar da yake ciki. Waya da ya kira wata raki da suke ɗayar motar, ya ce da shi, "Ina son mu koma, akwai wata magana da zan yi da ku. Ranka ya daɗe, da mu ƙarasa airport ɗin, tunda a Abuja za mu zama kafin lokacin tafiya din, sai a zauna in ba damuwa. Allah ya taimake ka." Zigar Sarki Salman ya sake buɗe bakinsa saboda yadda yake jin wahalar magana, ya ce, "Tana da muhimmanci ne." Turaki ya kalli Galadima da ke gefen shi, da alama ran ya ɓata saboda so suke yi kawai yayi tafiyar nan, ko da ko ba za ta yi masa daɗi ba, amma dan kar mutanen da suke taruwa, to dogara da 'yan sanda, su fuskanci wani abu, sai suka amsa masa. Nan Turaki ya sanar da 'yan sandan cewa za su koma gida, mai martaba yana son ganawa da 'yan fada. Haka kuwa aka yi. Nan da nan aka yi baya suka koma masarautar Basannabas. Ina fitowa ba da suka yi masa kirari irin wanda ake yi wa manyan sarakuna masu ji da mulki. Yana taku ɗai ɗaya kamar baya sanyi, a haka har suka karasa cikin fada, cikin wani amintaccen falon da yake zaman sirri da 'yan majalisarsa. Bayan Sarki Salman ya zana akan kujerar, sai sauran ma da ɗaiɗai suka dinga gaisuwa suna samun gurin zama. Kasancewar kowa ya san a inda yake zaman shi, zaman shi yasa zaman fada yake kasancewa cikin ladabi da biyayya. Sai da kowa ya zauna sannan waziri ya gyara zama kansa kasa ya ce, "Na gaishe da sarkin sarakuna. Dan sarki jikan sarki, Allah ya kara maka lafiya. Mun ji ka ce a dawo gida, Allah ya sa dai lafiya, Allah ya kara maka lafiya." Sarki Salman ya kalle shi ta cikin bakin gilashin sa tare da kallon kowa da ke zaune, murya can kasa kasa ya ce, "Lafiya, Allah ya kara wa sarki lafiya." Duk suka haɗa baki wajen faɗa. Ya murza idanuwan shi, shi kansa ya san maganar da zai yi musu yanzu sai ta sa sun raina kansu, amma duk da haka zai gaya musu saboda ya zama wajibi su sani. Sannan a yau ne za a kawo amarya, kar ya je a yi masa rashin mutunci bayan an bashi yarinya a karramance. Kamar ba zai yi magana ba sai suka ji ya ce, "Ina so na sanar da ku wani abu, girman ka ne ranka ya daɗe." Da kuma ya kuma jan numfashi ya sauke tare da kawar da ido daga kallon da yake masa cikin bakin gilas ɗin shi, ya ce, "Yau da ƙarfe 11 za a ɗaura min aure." Galadima, Ciroma, bai da sauran tsirarrun mutanen gurin suka zaro idanuwa suna kallon Sarki Salman. Yau kan bakin gilashinsa ya fi ko da yaushe ƙona masa rai, saboda sun so su kalli cikin idanuwansa don tabbatar da maganar da yake gaya musu a daidai wannan lokacin. Sai dai ina ba su gani, haka kuma kanshi a sunkuye yake, da alama jiran sai yake su yi magana a kai. Waziri ne ya risina yana faɗaɗa marmashin fuskar shi, mika gaisuwa ya ce, "Wannan duk damar ka ce, ranka ya daɗe." Daman Sarki Salman ya san waziri ne zai yi farin ciki da duk abin da zai yi, saɓanin sauran da ba sa iya buɗe bakin cikin su sai sun bayyana. "Khadija, masha Allah, yar wajen Wambai ko?" Gaba salamun baya salamun sarkin sarakuna. Wambai da ya ji an kira sunan cewa yar shi ce, sai ya fara washe baki, duk da cewa ya san yarinyar ma bata wani isa aure ba, yanzu ta cika shekaru 9, amma da yake son zuciya yana tattare da shi, sai yayi tunanin auren za a yi sai ta kuma girma sai ta tare a gida. Maganar Sarki Salman ita ce ta dawo da tunanin da Wambai ya tafi inda ya je yana cewa, "Ba ita bace wannan, bata shafi jinin sarauta ba. Yau da ƙarfe 11 na safe za a daura. Idan an gama komai zan tafi airport sai kuma na dawo." Tashin hankali wanda ba a sanya masa rana, duk irin sanyin esin da ke ratsa cikin fadar, su ciro magumi kawai suke yi don ba su taba zato ko tsammani ba. Shirya yin aure ba tare da ya sanar da kowa ba har sai ranar da za a daura, babu shakka wannan yaron ya fara raina su. Dole su ƙara tashi tsaye ta yadda ba zai kuma aiwatar da komai ba sai ya gaya musu. A to ai sai a gaya mana wajen ɗaurin auren dan muje, waziri ya faɗa yana nuna farin ciki da wannan aure. Salman ya ji daɗi da waziri ya ce za shi wajen ɗaura auren, har ma da karɓar ragamar yi masa wakilci a maimakon shi da ya ce zai karɓi abin shi da kanshi. A takure duk suka zauna har lokacin da dogaransa suka shigo suka kakkare shi, miƙe ya fice. Gashi waziri ya hana kowa tashi daga gurin. Sai da Salman ya kalli agogon hannunsa ya ce ya kamata su tafi don kar iyalinsu su yi ta jiran su.